Kamar yadda kowace ƙasa a duniya suke ci gaba, mu ma Afirka ya kamata mu ci gaba. Muna da ababen da mun ka fito wasu ƙasashe waɗanda ke yin tanadi na kayayyakin tsaro a Afirka. Saboda idan mun haɗa kanmu gabaki ɗaya, to za mu yi abun da sai dai a yi kwaikwayo gare mu. Wannan abu da Janar CG Musa ya yi ba a taɓa yin shi ba, wannan shine na farko da aka yi a Najeriya. Wannan abu da yake so ya kirkiro ya kawo, yana yi ne domin kawo ƙarshen matsalar tsaro, ba wai Najeriya ɗaya ba, duka Afirka ta Yamma a samu tabbataccen tsaro, saboda in ka lura babu wanda bai zo ba. Saboda haka wannan abu yaba ne ga shi CG Musa, abu yaba ne ga wannan abu da ya kirkiro, kuma muna tabbatar ma 'yan ƙasa cewa insha Allahu za a samu nasara akan wannan abun da ake. Za a ga yanzu ga makamai nan an yi baje koli nasu wadda da ba a wannan, kuma yawanci baje kolin da aka na makamai za a ga duka a Najeriya aka yi su, ba wai wani gari ne aka yi su ba, duka da Najeriya ne, made in Najeriya. Da ko ba a yi, amma zuwan wannan gwamnati ta ba da ƙarfi, ta ba da ƙarfi sosai ga wannan wuri na tanade-tanade da kera makamai na zamani, wanda yanzu haka ga sunan suna ake, kuma muna ƙoƙarin mu ta samun hannun jari ga wasu mutane wanda insha Allah kayan a ƙara wannan taro shi za a ga cewa ƙasashen ma da za su sai kayayyaki a Najeriya suna da yawa. Saboda haka abin da muke so 'yan Najeriya su gaba da mashi addu'a, su yi ma sojojin Najeriya addu'a. Mun gode.